Watanni 18 har an shiga cikin na 19, al'amuran sai ci gaba da dagulewa suke ta yi ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Abin da kenan yana tada hankali, yana ban tsoro, shine kwancakalar da tsari irin na aikin soji da waɗanga mutane suka yi domin biyan buƙatar kansu. Har ta kai ga manazarta al'amuran yau da kullum aza ayar tambaya cewa anya ko da gaske ne waɗanga mutane al'amarin tsaro ya sha musu kai, ganin irin yadda lamuran ke ci gaba da ɗaukar wani sabon salo a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar? Domin ko ba komi, 'yan ta'adda sai ci gaba da cin karensu ba babbaka suke ta yi suna ƙarawa. Akwai wuraren da ma suke da maganar ƙarshe, dokar da suka aza da ita ake nan ana aiki. Ɗakunan karatun boko sai ci gaba da ƙuga musu wuta ake yi a sassa daban-daban cikin jihar Tillabéri. Yanzu abin har ya kawo cikin gundumar Torodi gari, inda aka ce CAS ta wannan gari an kunna wasu daga cikin kalasoshin ta wuta. Abin da ya faru a wajejen Ikinewa cikin gundumar Tiliya da ke da iyaka da ƙasar Mali a jiya, abin baya da daɗin ji ballanta na gani, sakamakon wani harin ta'addanci da suka farma wata cibiyar jami'an tsaro FDS da ke da kwai a wannan yanki na Ikinewa. Ga yadda bayanan suke zauwa, cikin motoci 16 da kyar da jibin goshi bakwai suka samu suka tsira. Cikin taran da suka yi saura suka babbake saura, sannan suka yi awon gaba da wasu. Majiyoyi na kusa da tsaro sun tabbatar da cewa ba a rasa ma wasu daga cikin jami'an tsaro FDS kin namu da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su, sannan kuma da yawa suka riga mu gidan gaskiya. Allah rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce. Sannan kuma a wannan rana ta 2 ga watan Fabrairu, cikin yankin Difa wajejen Agadam, nan ma an ce an yi wani taho mu gama da ya sanadiyar rasa rayuwar biyu daga cikin jami'an tsaro FDS na Garde Nationale. Sannan kuma an ce maharan sun yi awon gaba da wasu 'yan asalin ƙasar China guda biyu. Idan ba ku manta ba, akwai 'yan uwanmu jami'an tsaro FDS da aka yi garkuwa da su tsawon wata da watanni, da suka hada da Firefen Bilma da Sebe da kuma wasu Garde Nationale da ke tare da su. Suna buƙatar mu ci gaba da sa su cikin addu'o'inmu, gar mu manta da su sam sam sam, kasancewar wata ƙungiyar tawaye ce ta yi garkuwa da su, yayin da su ma a nasu ɓangare 'yan ta'adda suke ci gaba da garkuwa da nasu mutane. Akwai tsohon DG na OPVN Alasan wanda kwanakin baya aka yi awon gaba da shi. Akwai ga 'yar ƙasar Autriche Eva Gretzmacher da ta sha shekara 28 a birnin Agadas tana aiwatar da al'amura irin na bunƙasa rayuwar al'umma. Ita ma wasu mutane da ba a san ko su wane ne ba sun yi awon gaba da ita. Akwai maganar 'yan asalin ƙasar Maroko, direbobin nan guda huɗu da da aka ba da wani labarin cewa kamar an sako su, yanzu kuma sai ta tabbata cewa har yanzu su ma ana ci gaba da garkuwa da su, ba batu ba labari. Akwai wani ɗan asalin ƙasar Rasha da ɗan asalin ƙasar Ukraine wanda su ma cikin watannin baya ƙungiyoyin 'yan ta'adda suke ci gaba da yin garkuwa da su kawo yanzu. Ganin irin yadda lamarin tsaro ke ci gaba da fuskantar ƙalubale cikin ƙasar mu ta Nijar, a iya cewa babu gaskiya ko masƙala zarratun a game da maganganun da ministan cikin gida da ministan tsaro Tumba da Modi suka hito suka faɗi cikin RTN, suke nuna cewa komi na tahiya salim alim cikin ƙasar mu ta Nijar. Wannan shine sabon salon da ministocin Cani suke amfani da shi domin ci gaba da yin ɓadda idan 'yan kallo, saboda kowane daga cikinsu ya hito da an bincika sai ka ga babu gaskiya cikin zancen shi. Kamar yadda ministan suhuri ya fito ya kwatanta cewa su babu yadda za a yi aikin da za a kashe dala wajen aiwatar da shi su sa dala 2 a ciki, ya kwatanta cewa kamar su wanke suke tsala, ma'ana ba su handama da babakere gami da nepotism. Shi ma a wurin shi akwai tambayar da ke buƙatar amsa: ina ya samu dubayen miliyoyin da yake nan yana sayan gidaje gaba ɗaya baki ɗaya cikin anguwar da gidan shi yake? Duk gidajen da suke maƙwabtaka da shi galibin su duk ya saye su. Nawa ne albashin shi? Kakin al'amaran 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, me yasa bai aiwatar da wannan aiki? Sannan ministan na équipement ya yi zancen ai akwai wata hanya, kuɗaɗen da ya kamata a sa domin a aiwatar da wannan aiki dududu ba su wuce miliyan 60,000 na kuɗin sefa ba.
Sai aka yi arin gizo, surfacturation, aka ce za a kashe wajen miliyan 500,000 na kuɗin sefa domin a aiwatar da wannan aiki. Tambaya zuwa gare ka, minista, mi ya hana ka hito ƙiri-ƙiri ka gaya ma 'yan Nijar ita wagga hanya wace hanya ce, cikin wace jiha ake yin ta, wace shekara aka ƙaddamar da aikin yin ta, ƙarƙashin jagorancin wani shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya cikin ƙasar mu ta Nijar aka ƙaddamar da wannan aiki, wani ɗan kwangila ne aka ba aikin aiwatar da wannan hanya? In bori gaskiya ne, a bara sama a kwaɗo. Shi dai tabbataccen zance kowa ya sani ya shaida cikin ƙasar mu ta Nijar, zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, littafi baka batun banza, ya soke kwangiloli daban-daban, iri-iri, kala-kala da aka so a yi arin gizo wajen aiwatar da su. Ƙaramin misali, échangeur kin da aka so a yi wajen rond-point sixième, Bazoum ya kwaɗi da babban murya ya ce wannan aiki bai kamata ba, an yi arin gizo irin na fita hankali, a soke wannan aiki. Akwai wani ɗan majalisar dokoki da ya fito daga cikin gundumar Abalak, aka ba shi kwangila aiwatar da wani aiki, da Bazoum ya zo ya soke wannan aiki. Aka bi wata hanya aka so a sake kaddamar da wannan aiki, Bazoum ya ce gar a mance cewa shi da Alkur'ani mai tsarki ya rance, ya sake soke wannan aiki, ya ce an yi arin gizo, surfacturation. Ayyuka da yawa Bazoum ya buga kai ga ƙasa ya ce dukiyar ƙasa ta ƙasa ce, shi ba za ya taɓa amincewa da abin da ake kira da surfacturation ba. Akwai ayyuka da yawa da suka gagari gwamnatoci da yawa da suka shuɗe cikin ƙasar mu ta Nijar. Ƙaramin misali, aikin da aka ƙaddamar hanya Agadas, kowa ya gani, zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya je ƙaddamar da wannan aiki. Yana dawowa ne makiya ƙasa da al'ummata suka ƙaddamar da wannan aiki na ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda kuma a jajibirin ƙaddamar da wanga ƙazaman aiki, kowa ya gani ya shaida, cikin babban birnin Yamai shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya jagoranci ƙaddamar da ayyukan gyaran birnin Yamai, a sake zamanantar da shi ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Yau ina aikin yake, ina aka kwana? An yi ma 'yan ƙasa 'yan Nijar babbar asara. Mutanen da suka kira kansu su ma'aikanta ne su, kamo daga wanda ya kira kanshi shugaban ƙasa irin na ƙarfi da yaji, da shi da ministocinsu, kowa ya koma abin gada ma'abuta réseaux sociaux suke ce ma lanceur d'alerte. Kullum kullum an yi kaza, an yi masa, an yi sure. Wa kuke kwaɗa ma? Cani ya hito ya ce akwai cibiyar korar da 'yan ta'adda, ya ce ya san wurin da 'yan ta'adda suke cikin Parc W. Shi ma Modi ya hito ya irin nashi koke-koke. Tun ba ya hito shi ma ya gata na dare 1001. Kai kuma ga ministan na équipement, kai ma ka hito ka yi irin taka. To wane ne kuke ma jini ne? Mu ya kamata mu ɗaga murya mu ce an yi handama da babakere wuri kaza. Bayan an je an bincika an tabbatar da an yi wannan aiki, to sai a ɗauki mataki. To ku yanzu da kuke nan kuna jinini, wane ne kuke ma jinini? Wane ne kuke ma koke-koke? Kun ce kun san inda masu tada zamana tsaye suke cikin ƙasar mu ta Nijar, amma har yanzu kun gaza ɗaukan mataki. Kun ce kun san inda barayin ƙasa suke, ku zana sunayensu. Nan kwanakin baya aka gani shugaban rusassan ƙungiya Kwaldef, kakin a sake wani biro da ya hito yana cewa a'a, ai bai kamata ba in mutum ya sata a gai ko wane ne, duk wanda ya saci dukiyar ƙasa a faɗi sunan shi. Kwaldafkin da Cani ya kafa har ya rushe ta, ba ta barkata komi ba. Miliyan 57,000 kin da suka kamo kuɗaɗen impôt ne da aka yi ta matsan mutane ana amsa su. Mayya mayyan barayin ƙasa an san su, amma an ƙi zana sunayensu kuma an ƙi ɗaukan musu mataki. Hasili ma da suka so su yi wani ɗan turjin su, aka ce ai akwai wata badakala da ta shahi ɗaya daga cikin matansu, sai Cani ya kira su ya zazzare musu idanu, ya ce gaba ɗaya baki ɗaya ma ya roshe biron Kwaldaf. Don haka jama'a, mu kwalka daga dogon barcin da muke yi. Waɗanga mutane, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba su zo gyaran ƙasa ba. Sun zo su roshe ƙasa, sun zo su wargaza ta, sun zo su cuci 'yan Nijar, sun mai da ƙasa baya. Don haka kumiyan maras kumiya asara ce. Mu tashi tsaye-tsayen daka mu ceci ƙasarmu tun kakin ɗan abin da ya mana saura bai yi da wargashewa ba. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.